بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ga ‘yan adam gaba ɗaya bayan ya kira mu mu zo mu bauta masa, mu kaɗaita shi a bauta, kuma ya ƙalubalanci duniya da Alƙur'ani cewa in wani na shakka ya kawo wani abin da ya kama da Alƙur'ani, to ya tabbata babu mai shakka, ya tabbata ba wanda zai iya saura a sallama a bauta kenan. A nan sai yake tambaya, wannan tambaya ba tambaya ne neman amsa ba ne, tambaya ne ana ce masa istifham taqriri, cewa kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, bayan kun kasance da babu ku, kuna matsayin kawun matattu. Mun yi bayani a jiya, mutuwa sau biyu, rayuwa sau biyu. Fa ayakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Sannan ya samar da ku bayan da ba ku, kuma zai kashe ku in kwanan ku ya kare, zai sake tashin ku kuma ranar alkiyama. To shi wannan Ubangiji ba wanda ya cancanta a bauta su shi kadai, sun mai lai turja'un, sannan wurinsa za ku koma ya muku hisabi. A karatun ba in ba manta ba, bayani da muka da Alkur'ani ya mana mai tsawo kan munafukai na Madina. Wato dama shi amfanin tafsiri, kowace marhala ka wuce ka cire darussa da za a, wato mutane su cire darussan da za su amfana da shi wanda ya shafi rayuwansu. Misali, kaga wannan munafukai dai a fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke zaune, kuma sun samu shiga can ciki, duk abin da ake tattauna na musulunci da su ake tattauna. Amma makiya musulunci ne, ba musulmai ba ne, kuma a cikin sahun musulmi a gaba-gaba, kuma duk ran da tattauna wani abu mai muhimmanci suna wurin. In dai a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tattauna ko a fada, to suna wurin za su ji. Zaka ga yawanci yanzu idan ana maganar meye matsalolin musulmi a yau, za a ce babban matsalar musulmi a yau rashin haɗin kai. Sai a ce abin da yake wahal da musulmi yau a duniya, mutane sama da miliyan 1,500 na musulmi da suke raye a duniya yau, za a ce matsalansu rashin haɗin kai. Matsalansu waɗansunsu sun mi ma fifita arna akan musulmi, sun fi son mu'amala da wanda ba musulmi ba akan musulmi misali. A su kamar matsayin munafukai suke misali. Da ba su, ma'ana da kalmar musulmi ya zama kalma ɗaya, idan babu munafiki ko ɗaya cikin musulmi, to da yau bamu da matsala. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Saboda musulmai tun ranar farko ma da suka yi ƙarfi a Madina suka fara samun munafukai a cikinsu. Munafukan nan ko suna cikinsu kuma kafirai ne a zuci, a zahiri kawai suke musulmai. Da haka ba taɓa samun cikakken haɗin kai tsakanin dukkan masu sallah ba, domin a cikinsu kullum akwai munafukai. Amma kuma bai hana musulunci ya ci gaba ya ɗaukaka ba. Ba taɓa, wato ba taɓa marhalar da musulunci ya sha wahala na gudanarwa kamar lokacin da shi kansa Annai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake nan ba. Dalili, saboda waɗanda suke dama da hauninsa ga sunan shugaban munafukan Madina Abdullahi bin Ubayyin da sauransu, gashi nan wato suna duk abin da za a yi da su ake suna ciki, kuma duk abin da aka yi ranar a kunnuwan kafiran Madina, Yahudawan Madina, a kunnen su abin zai kwana. Duk abin da aka tattauna sai ya kwana a kunnen Yahudawan Madina. Ba taɓa gudanarwa mai wahala Kama a ce ga makiya gwamnati a kusa da shugaban ƙasa, dama da hagun shi, kuma wanda 'yan neman a kifar da gwamnati. Amma haka da hikima irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da wahayi yake amfani, sai gashi ya gudanar lafiya lau, ba tare da an kashe su ba su munafukan, an yaƙe su ba, kuma ba tare da wai musulmi sun kasa samun ci gaba saboda da munafukai a cikin su ba. Da haka wannan ya ƙaryata kukanmu na yau cewa matsalar musulmi sun kasa tsaya da kalma ɗaya tak. Ai na daɗin ma akwai munafukai da ke warewa ko an yi kalma ɗaya su ce su ba su yadda ba. Yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Uhudu, mutum 1,000, shugaban munafukai ya ware wajen mutum 300 ya fisge a cikin 1,000 nan, suka ce su ba su bi annabi yaƙin nan ba, suka bar shi da mutum 700. Har wasu mu'minan na ce musu ku zo mana, ko da ba za ku yaƙi ba ku zo ku ƙara mana yawa a idon makiya, wannan ma zai ba mu nasara. Ta'alau qatilu fi sabilillah aw idfa'u, kai ko ba dan Allah ba ma ku zo ku yi jihadin kishin ƙasa dan kare Madina. Ai ku ƴan ƙasa ne, ku ƴan Madina ne, ko da ba za ku fi sabilillah ba, idfa'u, ku kore makiya ma ƙasan da suka zo yaƙan Madina, amma ba su zo ba. Da haka babban matsalar mu a yau kenan, ya nuna ba wai sai in kalmar mu dukkan mu mun zama kalma ɗaya ba, don babu rana, yaudaran kai ne wani musulmi ya tashi bacci ya ɗauka wata ran zai farka da safe ya samu dukkan musulmin duniya kalmar su ɗaya, dukkan su. Dole sai an samu tsiraru da su ware su ce su ba su yadda ba. Amma in ka duba musulmi a duniya dole ka yadda wato yawancin mu kalmar mu ɗaya ne. Me yasa na ce yawancin mu? Duka rukunan, duka arkanul islami guda biyar, har yanzu ba mu samu wata ƙungiya ko wata hanya ko wata nihila da ta ce ita ba ta yadda da guda biyar ɗin nan ba. Har yanzu ba samu wanda ya musa kalmar shahada ba. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ce a ya yadda da kalmar shahada amma ba ita ce ta ɗaya ba, ita ce ta biyu, sai an yi sallah a yi kalmar shahada, ba samu wanda ya ja da wannan. Kowa ya yadda kalmar shahada ita ce rukuni da gari sai sallah, ba wanda ya ce a sallan nan ita ce ta farko, kowa ya yadda ita ce ta biyu. Ba wanda ya ce zakka ta fi sallah, kowa yadda sai an yi sallah sai zakka, kowa yadda sai azumi ke bi, kowa yadda hajji shine rukuni na biyar. Ba wanda ya musa waɗannan guda. Ma'ana kaman an yarje mana ko a komai ma in mun saba, amma dai mu da mu tare a guda biyar ɗin nan, kada mu rabu. Kuma ba a rabu a biyar ɗin nan ba. Ba a samu da suka ce su ba Ka'aba za su kalla ba, ba Ka'aba ce kibla su ba, a Baitul Maqdis tsohon kibla na da Qudus shi za su kalla, ba a samu ba yau. Ma samu wanda ya ce haka dai. To ashe matsalan mu babba a matsayin mu na al'umma yan uwa shine mun samu kanmu a matsalan cewa a kowane abu an yadda akwai wanda ya iya, akwai wanda ya fi shi iyawa, akwai wanda ya ƙware kankat, in an je wurinsa magana ta ƙare. Duk wanda kace wane da Allah zo ka duba mun mota na, zai ce maka kai haƙuri wallahi ni ba makaniki ba ne, ban iya ba, a kai wa makanikai. Mana ya yadda ya karɓi rashin iyawa, ya ma nemi a kai wanda ya iya. In ka ce baka da lafiya ya zo ya duba, ka ce wallahi kai ba likita ba ne, ban karanta likita ba, amma ka je asibiti akwai likitoci wanda fannin su ne, abin da suka karanta kenan, suna jiran mara lafiya ne su duba shi. Idan ka ce wane zo ka mun ko menene, abin da in kana neman abin da babu ƙwararru kowa ma ya iya, shine addini. Da kai magana addini to nan kan kowa ƙwararre ne, ba wanda ya fi wani iyawa. Matukan musulmi ne ya amsa musulunci, to shi ma yana da dama ya ba da fatawa, kuma yana da dama ya musa ta in an faɗi, ya ce bai yadda ba, ko ya ce shi wannan bai yi mar ba, ko kaza ya yi mar. Ina ma a ce in makaniki ka kai masa gyaran mota, in ya ce matsalar motan ka breakfast za a canza, ka ce kai ni fa ban yadda da fatawarka ba. Ba fa ka kai wani makanikin ba, a'a ka ba da naka fatawan, ka ce ba breakfast za a canja ba, a'a liniya za a canza, ko kuma kaza za a canza, ko kuma a brake disc ne, ko ya ce maka brake disc, ka ce a breakfast za ka canza, ka ce kai kawai sa maka breakfast, ba ka son sabon disc. Ba mai faɗa. Ba za ka je wajen likita ya duba kai ce ga irin tiyata, ka ce a ni fa ban yadda da ina ce ina da yanci, ina da ra'ayin ce ni ma ban yadda da naka ba likita, to ban yadda da naka ba likita. Ko kuma ka je wajen Kowane mai fanni a fanninsa ya gaya maka yadda zaka ce masa, kai dakata, ina fa da yancin in ce ni ma ga yadda nake so a yi mu, tunda zamani ne na yanci. Ba ka jin yanci, yan uwa, sai an zo addini. Da an zo addini nan ne filin kowa na da yanci ya ce shi a ganinsa ga yadda za a yi, kuma shi a nasa fahimtar. A gyaran mota ba zai ce yana da fahimta ba. A wajen likita miƙa kansa zai kaman gawa, sai abin da likita ya ba zai ce ga fahimtarsa ba. Wajen komai wanda ya iya miƙa, da an zo addini sai ce kai dakata, ni ma mu ma gidanmu ba jahilai ba ne, mu ma fa gidanmu mun yi karatu, kar ku ɗauka ku kaɗai ne, a'a mu ma an kai makaranta mun yi karatu, kuma na yi research da kaina, na shiga internet na yi research, na fahimci matsalar nan, so ba abin da aka zo ka gaya mu yanzu. Ina ma a ce wani research shi kai shi a medicine, kace ba abin da likita zai gaya ma, ko shi kai shi a gyaran makanikin mota, kace ba abin da makanikin mota zai gaya, ko duk wani abu wanda ke professional kace ba abin da wani zai gaya maka. To babban matsalan da muka samu kenan. A kowane fanni akwai 'yan koyo, akwai wanda suka iya, akwai wanda suka fi su iyawa, akwai gwanaye. Amma addini ne kawai yau bai da ɗan farin iyawa, bai da matsakaicin iyawa, bai da ƙwararren iyawa, kowa ma ya iya, kuma kowa zai ba da fatawa, kowa zai faɗakarwa, kowa zai ce shi a ganinsa ga yadda za a yi. Al'umma ba ta ci gaba haka ba. A zamanin sahabbai ridwanullahi alaihim dukkan su malamai ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ware kowa da fannin da ya fi iyawa a sahabbai. Shi da kansa ya yi certifying ɗinsu, ya ba su certification, kowa akwai fannin da ya fi sauran sahabbai iyawa. Yana ce kan Qur'ani, hadisin Bukhari yana cewa kuzul Qur'ana min arba'atin, min ibni ummi abdin, Ubay ibn Kabin, wa Ma'az ibn Jabal, wa Zaid ibn Sabit. Yace dukkan sahabbai na malaman Qur'ani ne, amma ba kama wannan mutum huɗu sun fi kowa iya Qur'ani. Su ne Abdullahi dan Mas'ud, Ubay ibn Ka'b, a wata riwaya Ubay ibn Ka'b aka fara faɗi, sai Abdullahi dan Mas'ud, sai Ma'azu dan Jabal, sai wannan Zaid dan Sabit. Annabi ya ce sun fi kowa sanin Qur'ani, ma'ana duk wanda ya ja da su Alƙur'ani to sai dai ya saurara musu, ba a saurare shi shi ba. Ya nuna sauran fannoni kuma yana ce arhamu ummati bi ummati, cikin hadisi Imamu Tirmizi. Imamu Tirmizi ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, wa ashadduha fi dinillahi Umar, wa asdaquha haya'an Usman, wa aqdahum Ali, wa aqrahum li kitabillahi Ubay ibn Ka'b, wa a'lahum bil halali wal harami Mu'az ibn Jabal, wa afraduhum Zaid. A wasu ruwayoyi yana ƙara yana cewa wa ma azalatul khadra'u wa ma aqallatul ghabra'u asdaqa lahjatin min Abi Zarr. Yace ba a al'ummata ba wanda yafi jin kan al'ummata kaman Abubakar. Kaga wajen maganar jin kai da yake kowane certificate za a bayar a duniya, duk wata jami'a ta duniya in za ta baka certificate, walau na digirin farko ko na biyu ko na uku, sai ta faɗa specifically cewa wannan certificate ɗin ka cancance shi ne in character and in learning, ma'ana da kyawawan ɗabi'unka da kuma iliminka yasa aka baka. Kyawawan halaye, character da kuma learning da ilimi. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga character ya fara kaddamarwa a nan, ya ce ba wanda yafi jin kan al'umma ta kama Abubakar. Kaga wannan ana maganan character ne. Ba wanda yafi tsanani ko ai gaskiya ko a mutu kaman Umaru. Ba wanda yafi kowa jin ta kunya a al'umma ta, saboda tsaban kunyansa har mala'iku na jin kunyansa, kaman Usman Ibn Affan. Ba wanda yafi kowa iya hukunci kama Ali ibn Abi Talib. Ba wanda yafi kowa sanin ƙira'an Qur'ani, wajen ƙira'a ba fassara ba, ƙira'a, kamar Ubay ibn Ka'b. Ba wanda yafi kowa sanin halal da haram kamar Ma'azu dan Jabal. Ba wanda yafi kowa iya rabon gado kamar Zaidu dan Sabit. Babu, ya ce sama bata taɓa rumfa ma wani ba bayan annabawa, ƙasa ba taɓa ɗaukan wani ba bayan annabawa wanda ya kai Abu Zarrin Algifari gaskiyan harshe. Saboda tsaban gaskiyansa, ya haya wahidan wa ya mutu wahidan, zai rayu shi kaɗai ya mutu shi kaɗai a daji ba kowa. Gaskiyar ta yawa Ba zai iya zama ma da jama'a gari ba, sai ya koma daji. Har da ya kai nan wurin, Abu Zarr ya ce ina ganin Umar ibn Khattab sai ya tashi ya miƙe. Ya ce ya Rasulullahi, a nashhadu li Abi Zarrin ala haza? Yanzu sai mu yi Abu Zarrin shaida a wannan? Ya ce yashbihu zuhudu da Isa ibn Maryama. Ya ce zuhudun Abu Zarrin yana kama da zuhudun Isa ɗan Maryamu. Sai Umar ya miƙe ce ya Rasulullahi, ma mar shaida akan wannan? Wai ce wai faqama Umar kal hasidi. Umar sai ya miƙe kamar wanda yake ji a zuciyarsa dan me ba a nuna shi ba, shi da yake so ya wuce kowa, yau a cewa Abu Zarrin yana gaba da shi wajen zuhudu. Yanzu ma mar shaida akan wannan? Ya Rasulullahi ce ku masa shaida. ‘Yan uwa, addinin mu shi ya fara koyar da specialization, shi ya fara nuna cewa kowa akwai fannin da kowa fi iyawa, a bar shi ya magana akan fannin. In an tambaye ka ba fanni naka, ka ce baka sani ba, ba faɗuwa ciki. Abubakar an tambaye shi ya ce ban sani ba, yana sarkin musulmi. Akramakallahu, yau fa kai ne khalifa, kai ne magajin manzo Allah, ma tambaye ka ce baka sani ba. An tambaye shi fasarar wata aya alqur'ani, ya ce bai san fasaran ba. Aka ce kana khalifa, ya ce bari in tambaye ka, ya gaya mai tambaye ce bari in tambaye ku, ayyu sama'in tuzilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi bima la alam. Wace sama za ta min rumfa, wace ƙasa za ta ɗauke ni in na yi magana cikin littafin Allah da abin da ban sani ba? Abubakar fa jama'a, daga annabi sai shi sallallahu alaihi wasallama. Umaru an tambaye shi ya ce ban sani ba. To me matsalan ka in kace baka sani ba? Ba faɗuwa. Kana da magabata wanda suka fi kowa, kuma komin sanin mutum bai kai su ba. To da Allah ‘yan uwa, darussan da za mu ɗauka cikin ayoyin da suka gabata da suka magana kan munafukai, cewa sun shiga sun raba kan musulmi ne, amma ba su hana musulunci ɗaukaka ba. Munafukan nan annabi sallallahu alaihi sai da Allah ya bayyana masa su ya gane su, har ya gaya wa sahabbinsa Huzaifa ibn al-Yamani adadin munafukan maza da mata. Huzaifa shi kadai ne Allah annabi ya sanar da shi adadin su sirri, bai gaya wa kowa ba. Idan ana abin da ake kira National Security Advisor a gwamnati, to Huzaifa shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine National Security Advisor. Tunda aikin National Security Advisor ya san suwaye enemies of the state, misali makiyan ƙasa na ciki da na waje, saboda ya zani, saboda ya zama yana report ma shugaban ƙasa. To Huzaifa shi kaɗai annabi ya sanar da shi suwaye munafukai maza da mata. Ya san su, waɗansu annabi ya rasu ya bar su da rai. Dan kusan rasuwan Huzaifa aka ce yanzu akwai ragowa, wani na tambayansa tunda an hana shi ya faɗi suna, sai ya ce ba zan gaya muku sunansu ba, annabi ya hana ni, amma akwai guda ɗaya da na sani yanzu. Wallahi tsaban kin manzon Allah, a'udhu billahi, jama'a ba ciwo kamar kin annabi. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace tsaban kin annabi da musulunci, yanzu da musulunci ya ɗaukaka lokacin zamanin Usmanu ne, ya ce da musulunci ya ɗaukaka saboda tsaban bakin cikin musulunci ya ɗaukaka, ya ce wallahi ko kankara ya sha sai ya ji kamar ya sha tafashashen ruwa saboda tsaban jin haushi. Gashi ya tsufa ya kusa mutuwa. To wannan kenan. Da haka wannan kuma bayan an gama na munafukai, yanzu an kira dukkan yan adam su zo mu zo mu bauta wa Allah. Allah yana gaya mana dalilin da yasa ya cancanta mu bauta masa, shi ya yi mu tun babu mu, kuma in ajalin mu ya zo zai ɗauke mu, kuma zai hura ƙauye tashe mu. Wa bi kulli shay'in alim. A cewa summa yikum summa mitukum summa yikum summa ilai turja'un, sannan kuma in kun mutu wurin Allah za ku koma. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. A tunda Allah ya ce to don menene ma za ku kafirce musun da shi yayi ku tun babu ku, to bari a ɗauko tarihi, yaushe aka yi kuɗin, kuma waye aka fara yi a cikin ku, me tarihin halittan ku tun farko. Shine Allah ya ce ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da Ubangijinka Allah ya ce wa mala'ikunsa, lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan halicci mutum in sanya shi khalifa na a bayan ƙasa. Ya gaya wa mala'iku. Wannan Allah yana sanar da su ne ga abin da yake shirin aikatawa. Sai suka ce qalu ataj'alu fiha Man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah, kuma ka halicci waɗanda za ka sa su a bayan ƙasa su zo su yi ɓarna a bayan ƙasa, su zubar da jini. Mu dai ga munan ba mu da aiki banda yi maka tasbihi da tsarkake sunayenka. Allah ce ni na san abin da ba ku sani ba, wato na san dalilin da yasa na yi hakan wanda ku ba ku sani ba. A nan wurin malaman tafsiri sun ce me hikiman mala'iku Allah ya ce musu ga abin da ya shirin yi, su ce masa ya Allah za ka halicci wanda zai zubar da jini, zai yi kaza, zai yi kaza. A nan sai fassara riwayoyi suka zo guda biyu. Akwai riwayan al'imam Muhammad Ibn Jarir al-Tabari da isnadi har zuwa kan Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas yana cewa dalilin da ya sa haka shine akwai waɗanda akwai aljanu ne da Allah ya halitta a baya. Dama a cikin suratul Hijiri Allah ya gaya mana ya riga yin aljanu kafin ya yi mutane. Da ya ce walaƙar khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun, sai ya ce wal janna khalaqnahu min qablu min narin samum, min narin samum. Allah yake cewa haƙiƙa mu muka halicci mutum daga turbaya, wato na ƙasa wanda aka busar da shi, ya yi dago-dago, duku-duku, ya bushe, ya zama kaman ya yi baki-baki, ya bushe, ya zama kaman tukunya wanda in an ƙwanƙwasa ta yi ƙara kwan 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 min salsalin, kaman busasshiyar tukunya ta ƙasa wacce aka ƙera ta ta bushe, wato irin tukunyar ƙasa ɗin nan. Sai ya ce aljani kuma waljanna khalaqnahu min qablu min naris sam, shi kuma aljani mun yi shi tun kafin mutum, shi muka fara yi, mun yi shi daga wuta in ji Allah, min naris samum, wuta wacce take ba ta da hayaki. To a nan wurin sai ya zama a wutan da aka ce an yi mutum da ita, aljani an yi shi da wuta, shine riwayan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito wurin sa, cewa an halicci aljanu kafin mutane da shekara 2000. Kan halicci Annabi Adam sai da aka halicci aljanu da shekara 2000. Da aka yi su, aka kawo su nan ƙasar da muke raye. Yadda aka raya aka ajiye mu a bayan ƙasa, su ma aljanu da nasu kakan da komai kamar Annabi Adam aka yi su shekara 2000 kafin a yi mu, suka zauna a nan duniya. Da suka zauna sai suka yi ta barna a bayan ƙasa, suna ta kashe juna, suna ta yaƙe-yaƙe, suna ta aikata masha a bayan ƙasa. Da suka yi ta saɓo, suka ƙi biyayya wa Allah, sai Allah ya turo rundunar mala'iku ƙarƙashin shugabancin Iblis. A lokacin Iblis nan bawan Allah ne mai biyayya wa Allah matuƙa, yana cikin makusata a cikin bayin Allah. Shi ya jagoranci rundunar mala'iku a zo a kashe maƙiya Allah a nan bayan ƙasa. Iblis ɗin da yanzu yake damu mu yake sa musu ƙofa. Jama'a, a lokacin shi ya jagoranci runduna, aka halaka, aka yaƙi aljanun nan, aka kore su daga nan duniya gaba ɗaya, aka tattare su a cikin tsibirai na koguna da tsakanin manya-manyan tsaunuka na duwatsu. Shi yasa ba inda kake samu aljanu da yawa kaman cikin tsibirai na manyan koguna, kaman a cikin tsaunuka na duwatsu tsakanin tsaunuka. Saboda me? A wancan lokaci da aka yaƙe su, aka kore su can, aka mai da su, aka kulle su, aka tare su. Kaman duk wanda ya je wajen shi ya tsokane su, dama wurin zaman su ne. Ana iya samun su a ko'ina, amma can sun fi yawa, can ne garin su. Inda ka ganin su ba wurin ba, bakunta suka zo, tunda da aka kore su can aka maida su. To tunda an gama da su, an tsarkake ƙasar yanzu, an kauda ashararai, sai Allah ce zai sake kawo waɗansu sababbi. To cewa zai halicci ‘yan adam ya kawo su, shine mala'iku ke cewa Allah, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Ya Ubangiji, ba wai muna tambaya me yasa za ka yi ba ne, amma muna mamakin hikima na halittan waɗansu halitta kuma su ma su je su maimaita ɓarnar da aka yi a baya, su ma su yi ɓarna a bayan ƙasa, su zubar da jini kamar yadda magabatansu aljanu suka yi. Mu dai Allah ga munan bayinka, ba mu da aiki sai maka tasbihi, sai kuma tsarkake sunayenka. Shi Allah mu dai ga muna. Har yanzu wata fassara, Allah kana da mu, muna bauta maka, ai ba buƙatan halittan waɗanda za su yi ɓarna a bayan ƙasa, su yi ta zubar da jini kamar yadda na baya suka yi. Har yanzu kuma yana daga ciki cewa bayan an ce su ɗebo ƙasar yin annabi Adam, su mala'ikun nan, da aka ce su je su ɗebo ƙasar da za a ƙera Adam da ita, idan suka je duk mala'ika in yi to an ce su ɗebo kowace irin kalar ƙasa, farar ƙasa, jar ƙasa, baƙar ƙasa, da kuma ruwa, shi ma ruwan kowane irin ruwa, farin ruwa, brown ɗin ruwa, jan ruwa, brown, baƙin ruwa, kowane irin nau'i, ita ma ƙasar da fararta da janta da brown ɗinta da mai ruwan da baƙin ƙasa duka a ɗebo. To duk mala'ikan da ya je sunkuya zai ɗibi ruwa, zai ɗibi ƙasa ko kuma zai ɗibi ruwa, sai ƙasar nan ta ce a'uzu billahi minka, na nemi tsarin Allah, tsari daga Allah, kar ka taɓa ni. In yaje zai ɗibi ruwa, ruwa ma ya ce a'uzu billahi minka, na nemi tsarin da Allah, kar ka taɓa ni. Sai mala'ikun suka dawo hannu fa yau ba komai. Allah ya tambaye su, Allah ya fi su sani. Ya aka kuka dawo haka? Suka ce Ubangiji, duk lokacin da muka ji za mu ɗauka kamar yadda ka sani, sai su ce sun nemi tsari da kai, wanda ya nemi tsari da kai kuma ai ya tsira, ke sa ba mu ɗiba ba, wanda ya nemi tsari da kai ya tsira ya Ubangiji. Sai Allah ya ce ina Azra'ilu? Ya ce labbaika ya Ubangiji. Je ka ɗebo mun ƙasa, kowace iriyar kalar ƙasa, farar ƙasa, jar ƙasa, brown, baƙar ƙasa, da ruwa, kowane irin ruwa, farin ruwa, baƙin ruwa, ja, kowane irin nau'in ruwa, ka kawo mun zan kwaɓa in halicci mutum. Azra'ilu ya ce an gama ya Ubangiji. In yaje zai damƙi ƙasa ya ɗiba, sai ƙasar ce na nemi tsari da Allah daga gare ka, shi kuma sai ce ni kuma na nemi tsari daga Allah da ya bani umarni ban cika ba, sai wa wuri ƙasar ya ɗiba. Duk ƙasar da zai ɗiba ta ce na nemi tsari da Allah kar ka daga gare ka, sai ce ni kuma na nemi tsari daga Allah akan ya ban umarni ban cika ba, sai ya kwaso ta. Duk ruwan da ya je zai ɗiba ruwa ya ce ni ma na nemi tsari da Allah daga gare ka, ce ni kuma na nemi tsari da Allah da ya ban umarni ban cika umarninsa ba, sai wa wura ya kwasa. Sai gashi ya kawo duka abin da ake nema. Allah ya ce ya kuka yi? Allah ya fi shi sani. Ya tambaya don hikima saboda mu ma mu san me aka yi. Sai ce ya Ubangiji, duk lokacin da naje zan ɗiba, kowanne zan ɗiba a ciki sai ya ce ya nemi tsari daga gare ka, kar in taɓa shi. Ni ko sai ce na nemi tsari daga gare ka akan ka ban umarni ban cika ba. Sai na kwaso su. Allah ya ce to tunda haka ne, ran da kwanan su ya ƙare, in ajali ya zo, kai zan tura ka ɗauko ransu. Tunda na tabbata magiya ba zai hana ka ɗaukar ransu ba. Ko ka je ɗaukar rai in suka ce sun nemi tsari da Allah da ni, nan ma za ka sake su kai ma ka nemi tsari da Allah daga ni ka ban umarni ban cika ba. Da haka kai ka dace da ɗaukar ransu, tunda kai ka kawo su. Aka kwaɓa kowane irin nau'in ƙasan nan da kowane irin nau'in ruwan nan, aka halicci annabi Adam alaihi salam, a gine aka gina shi. To mala'iku kasancewansu malamai, ɗaliban Allah, ma'ana a wurin Allah suka yi karatu, ba wurin wani ba. Allah ya ba su ilimi mai ɗimbin yawa daban-daban. Wannan yasa sai suka yi wa sinadarai da aka halicci annabi Adam da su karatun tsaf, da ƙasar in an kwaɓa ta da ruwar da sabon zubi da su bada, don ƙasa daban ruwa daban, in an kwaɓa su kuma sai su zama ba ƙasa ba ce zalla, ba ruwa ba ne zalla, wani abu ne daban, sunansa taɓo. To in ya zama taɓon kuma ya zama wani abun daban har yanzu. Wannan karatu na nutsuwa na tsab da suka masa a matsayinsu na malamai, sai suka fahimci yana da ɗabi'u guda uku.
Assalamu alaikum, Sheikh.
Alaikum salam, lokaci ko?
Afuwan, lokaci ya.
To za mu tsaya a nan, in mun zo insha Allah sai mu ɗaura. Tambaya ko?
An yi wata Ya, an yi tambaya amma kuma abin ya ɗauke, ya kunnu, da ya kunnu kuma he comments ɗin duk suka ɓace. Sai dai mai tambaya yana kusa gobe insha Allah he ya ƙara rubutowa.
To waye tambayar? To akwai tambayan da aka yi ɗazu.
An yi tambaya ne amma tambayan ya ɓace.
Akwai Dr. Ahmad ɗazu ya ce yana tambaya, yana nan ko za a ba shi dama ya magana? Dr. Ahmad.
Dr. Ahmad Shehu.
Eh, gashi nan ko Kai unmute ɗin shi.
Ban gan. Okay, shine to Dr. Ahmad, bismillah.
Okay. Assalamu alaikum, doctor.
Alaikum salam, Doctor.
Allah ya ja alkarawa doctor hikima da basira.
Insha Allah.
Tambayan da muka yi kwanaki akan fili ko ana fi masa da zakka.
Na'am.
Kamar mutum ne ya siyi fili ya ije, ya ce ba zan ajiye filin ba saboda zan taba. An aike ni makaranta ne, to ni lokaci da hannu na ya kare zan
Network ya ɗauke. Yanzu ma bari mu na fahimci tambayar. Na gane tambayar.
Kuma za a fi da zakka?
Eh, mutum ya sayi kadara ya ajiye? Ya Allah. Mutum ya sayi kadara ya ajiye, sai kuma wai zai fitar wa kadarar da zakka? To a gaskiya ita kadara idan mutum ya saya ya ajiye, shine kamar yadda muka faɗa, in dai ya ajiye saboda kar kuɗin su lalace ne, babu zakka akan kadarar. Sai ko shekara nawa ta yi lokacin da ya sayar, in ya ajiye a matsayin kuɗi ne zai saida nan gaba, to ko bayan shekara ne zakkan shekara ɗaya zai fitar. Yanzu ma dai gashi ga alama lokaci yayi, network ɗin ya ɗauke, sai dai mun zo gobe mu sake amsa tambayan insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.